Sunana Abba Hamza Ayagi, ana kira na da Mai Doki.
Malam Abba, labari ya bayyana cewa kana daga cikin da kuka je kuka ceto 'yan kasuwar Kantin Kwari da aka yi garkuwa da su a yankin wajen tafiya yankin ƙasar nan domin gudanar da kasuwanci. Za mu so mu je abin da ya kasance.
Eh, gaskiya ne. A wannan tafiya da muka yi, bayan da abin da ya faru ya faru, sun buƙaci naira miliyan 25. A haka dai muka daidaita su. Muka daidaita da su. Da sun yi wa kowa farashi. Mai miliyan 20 daban, mai miliyan 30 daban, dan ni ɗan uwana ma aka ce wa naira miliyan 30. Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. To gargara dai ta kai ta kawo mu ne musu magiya, muna roƙon su, idan mun taya sai su rufe su da duka a can. Su kunna mana muna jin ihun su. Da farko ba wanda ya san ya muke ciki, yaushe za mu tafi bayan wannan kuɗin sun haɗu ta dalilin 'yan kasuwa da abokanan arziki da abin da muka haɗa wanda kuwa ya kawo. Karfe 8:30 muka fice daga garin nan, muka ɗauki mota drop. Muka je Lakwaja ƙarfe 5 da wani abu, muka yi sallah asuba. Karfe 6 muka kira su a waya, muka ce to ga mu a Lakwaja. Sai suka ce to hawo mota mu zo bakin Okene, gidan mai Total na Okene. Muka zo nan muka yi ta kiran wayarsa a kashe, muka yi muka yi waya ta shiga taɗi. Sai daga baya suka kira mu. Sai suka ce kada ku yi mana sakarci, kada mu kirawo ku, ku kirawo mana wani. Sai muka ce wallahi mu tsakaninmu da Allah ba wani wanda ya san ma mun taho wajen nan. Yadda kuka yi mana alkawari za ku ba mu mutanen nan, mun kawo, mu ma mun yi su alkawari mun taho da kuɗin nan za mu ba ku mu karɓi mutanen nan. Suka ce to shi kenan za mu kirawo ku. Shiru shiru, mun ɓata kusan awa 1.5 a wajen. Sannan sai suka kira mu suka ce mu tafi hanyar an wannan garin Asaba. Auci. Kafin mu je kamfanin BUA akwai wasu sabis guda biyu a waje ɗaya. Muka je wajen mu tsaya a wajen. Muka je sabis ɗin guda biyu, muka kira wasu a waya, muka ce ga mu a wajen, ga wasu wata wannan shi wannan Muktar Sanin shi duk suke yin waya da shi. Ga wata tirela ba kai, bodin tirela, suka ce nan ne, to mu ɗan yo gaba kaɗan. Gabas da wajen akwai hanya ta gangara ta shiga daji, mu shigo. Muka gangara muka shiga dajin. Tafiya muke, tafiya muke yi, sai suka kirawo waya. Shi dai wannan Muktar Sani sai suka sake kirawo ba. Shi kuma dama da an kirawo sai sa hansuri, don mu ma da nake tare da shi muke taimaka masa, in ji me ake ce, saboda wani abu sai mun yi shawara. Yawwa, sai ice sai muka ji an kira waya ce ya ku na gan ku kun taho a mota, ka ce mun dama ku biyu ne, dama na ce kada ku wuce ku biyu, in kuka wuce ku biyu zan buɗe muku wuta. Yace eh mu biyu ne rak, sai direban nan da ya jawo mu. Yace to ya na ga motar da an sa a rarrufe gilas ɗinta kuma bana ganin abin da yake ciki. Sai muka gaya masa ai ba kowa a ciki, mu mu ne, bara mu buɗe kawai. Sai muka buɗe gilas ɗin.
Sai ba kowa dai a ciki.
Eh, ya ba kowa a ciki, ce mu fito. Ni da yake tinted ne da mota, ina zuwa baya na gan shi da kakin soja a jikinsa, cif da cif kamar auna shi aka yi. Da baƙar hular sanyi da face mask baki, da lafiyayyen bindigarsa a rataye, duk ta fita ma'aikatan da suke kan hanya kyau. Muka fito, sai ce a fito da kuɗin. Muka taka, muka buɗe boot ɗin motar, muka murgino kuɗin buhu guda. Yace mu kama su mu yi arewa da su. Shi wannan Muktar Sani ya ce da ni da direban mu kama mu yi arewa da su. Muna kama mun yi arewa da su. Muna kama muna yin arewa da su. Sai ya ce, sai muka ce masa kafin ma mu kama mu arewa da su, sai ranka ya daɗe, ba mu san ina ne arewa a nan ba. Saboda mun ɗan rikice. Sai ya ce, muka ce mai hagu ko dama, sai ya ce hagu. Muka yi hagu da su muka aji. Sai ya ce to ku juya ku kalli arewa. To mun juya, sai kuma ya ce mana mu ɗauki kuɗin mu cikin dajin da su. Mun ɗauka mun yi kama kama, sai aka ce a kama a ɗora mu. Aka kama muka ɗora. Ya ce to ku yi niyya. Mu tafi, mu tafi, mu tafi, ba na son sanya, ba ni son sanya, ba ni son sanya.
Ma'ana wane irin yare suke? Suna wani kalma ce, wani yare ne ko ko Hausa suke yi?
Hausa suke, Fulani ne zam.
Na'am.
Wannan magana da muke da ai sa nake dan ma kamar yanayin yanda ba Fulatani yake Hausa ta.
Na'am, eh.
Muna cikin tafiya a jejin kawai sai ga wannan kuli ya fito. Yayi wata irin inkiya kamar kiran saniya, kawai sai ga wani ya fito.
Sai yake ce waɗanda suka fito ɗin, ku karɓe su, ku karɓe su mana, ba ni son sakarci, ba ni son sakarci, ku karɓe su. Sai suka zo, na kama masa na ɗora wancan. Yace kuɗi sun cika, muka ce masa sun cika. To akwai na mutum inyamurai guda biyu da suka kama wanda ba sa cikin tafiya, mutum tafiya tamu da mutum 20 muka to a matsayin mu muna da mutum 18.
Eh.
To da inyamuran nan har sun suka harbe ta. Sun ɗan uwan namu su suka rinka har sun fara mata bindiga na ta harbe. To dai ƙarshe suka yi da za su karɓi, ina jin miliyan 1 ne 600,000 shi da Muktar Sani, tunda da shi suke waya kuma haɗa murya ɗaya ake magana. Sai suka gama, sai suka ba shi lambar Muktar Sani, su ya zo Kano mana mu so musu da shi. Ko muka gaya musu akwai nau'in nan inyamuran guda biyu a ciki a bakan leda. Yace to yanzu dai kayi min complete, kuma maka complete. Kuma za ku fita daga jejin nan, ku can ku jira mu. Muka fito, bayan mun fito muka ɗau hanya titi tafi can, za mu fito ƙoƙe na muka samu gari muka zauna. Shiru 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 shiru, ba su jira mu ba har muka
Ma'ana a lokacin ba a baku su ba kenan, an ce ku fito titi ku jira.
ba mu su ba, an ce mu fita dai mu bar Indiyan ma gaba ɗaya. To daga can sai muka kira waya, muka ce ranka ya daɗe ba mu ji kiransa ba ne, ya ce eh, muka kira ta shiga a wannan lokacin. Sai ce to abin da nake son ku da shi yanzu mun ƙirga kuɗi sun cika cif. Da katin waya na 20,000, Zain na 20,000, Glo na 5,000 kai, Glo na 5,000, Etisalat na 5,000, MTN na 5,000, 20,000. Yace shi ma gan shi ya cika. Yace yanzu ku jira ni zan tafi inda suke. Idan mun fara fito da su zan ba su wannan waya da muke magana da ku. Sai ku ci gaba da magana da su haku haɗu su. Muka ce to shi kenan an kai da muka ce yanzu ma iya dawowa kusa da wajen, sai ce ku bari sai an jima. To sai muka baro inda muke tunda muna da nisa, muka dawo wani ɗan ƙarshen ƙauye daga shi sai wajen. Muka tsaya a nan muka yi sallah azhar, muka yi haɗa muka yi ƙasar da azhar da la'asar muka haɗa muka yi. Muka ɗan sha lemu tunda abinci ya ƙi ciwa. Daga can muka gangaro muka tsaya a wajen. Da yin hand over da su da ba su waya, shi yayana shi aka ba waya, shi muke yin waya da shi. Sun fa awa 2 ba su fito daga dajin nan ba suna tafiya. Sai yayan na ya ce matan ne ga ta sai su ma suke suna faɗuwa.
A ƙafa.
Yace kuma ba ni iya tafiya da su. Shi kaɗai ina jin shi ne ɗan kwari-kwari a cikin su. Saboda shi ya ɗan samu wata, wato shi ɗan bafulatinin, shi yayan nawa sunan babansa Abubakar, shi ma yayan na sunansa Abubakar. To inda ya ɗan samu sauƙi a wajen kuma sannan duk maganar da za a yi da shi ake magana tsakaninmu da su, an kira shi yake kirawo ya begin ya ce a kirawo, shi yake kirawo ya ce kar a sake tayawa, saboda su suka san azabar da suke musu. Ko tari sun yi ƙarfi da yawa kawai sai aka je suka karyo itatuwa sai riƙe su da duki.
To yanzu Malam Abba, wani hali suke ciki yanzu, kuna ina magana da muke da kai yanzu?
Yanzu alhamdulillah duk suna gida. Ko ne yana gida
Ma'ana kun shigo Kano kenan gaba ɗayan ku.
ko Kano ga baki.